Tambaya ta ƙarshe, batun bashi da ɗalibai da ake da tsarin gwamnatin tarayya ta fitar da shi na ba ma 'yan makaranta bashi domin su biya kuɗin makaranta da kuma kuɗin masarufi a wani halin. Asali bashin na kuɗin registration ne, kuɗin makaranta da ake ba ma 'yan jami'a da 'yan makarantu da waɗansu makarantu na gaba da sakandare. Jami'o'in kuma jami'o'in gwamnati ko a wani ɓangaren jami'o'in jihohi ake bama. Ai an san wannan tsarin. To ana ta tambaya akan meye hukuncin wannan bashin. Wannan bashin babu ruwa a ciki. Dan a bisa tsarin gwamnatin tarayya a wannan bashin interest free ne, babu interest a ciki. A ƙa'idarsa, dan mutum ya zamanto yana cikin karatu, in ya nemi in yayi applying aka bashi, za a wato ba za a nemi ya biya ba sai bayan ya yi NYSC da shekara 2. Bayan ya yi NYSC ɗin ma ya yi shekara 2, kuma bayan shekara 2n ma ya samu aiki. To in ya samu aiki, to shine za a biyar da zai rinƙa biya a aƙalla kuma da cikin sauƙi, kashi 10% na albashin da ake biyansa shine zai rinƙa biya. Ba za a tsananta masa ba. 10% na albashinsa shi za a sa ya rinƙa biya a hankali har ya gama biya ba tare da an ɗora masa kuɗin riba ba, kuɗin ruwa ba. To wannan babu laifi a ciki. Babu laifi ɗalibai su nema, gwamnati tana bayarwa, a ci gajiyar wannan tsari. Yawancin tsarukan nan suka fito sai ka ga mu musulmi ba ma cin gajiyar, ko don saboda kasala ko don saboda rashin kulawa, wani lokaci kuma da sake na gwamnatocinmu na arewa, saboda jami'an da ya kamata a ce da gwamnati take naɗawa kan su kula da irin waɗannan abubuwan, waɗansu ba sa aikinsu don su sanar da mutane kan yadda za su ci gajiyar irin tsare-tsaren da ake fitar da shi. An yi ban sani ba. Na'am, wai idan mutum ya ci loan ɗin bai samu aiki ba kuma ya mutu, to ban san yadda suka fitar da tsarin ba. Amma kuɗin baitul mali ne. In irin wannan ta faru, to sai mu ce musu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman taraka haqqan aw daya'an fa ilayya wa alayya, faman taraka malan fali ahlihi, wa man taraka daynan aw daya'an fa ilayya wa alayya. Wanda ya bar dukiya to rabon gadonsa ne, na iyalansa ne. Amma wanda ya bar bashi a kansa ko ƙananan yara wanda suke buƙatar a kula da su, to a zo wajena, yana haƙƙina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ya kamata shugaban ƙasa ya ce fa ilayya wa alayya. Shine koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai a ɗauke masa, sai a yafe masa. Amma ban san yadda tsarin yake ba, amma tun da tsari ne na tallafi ba zai gagara ba kan cewa ana bar masa. Na'am.